Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran garanti tare da ni Fatima Suleiman Shu'aibu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Hussaini Gumel ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta samar da nasarori da dama a jihar, musamman wajen tabbatar da tsaron al'umma da kuma dukiyoyinsu. Kwamishinan ya bayyana haka ne yayin gudanar da taron cikarsa shekara guda a ofishi wanda ya gudana a nan Kano, inda ya ce a lokacin da ya karɓi shugabancin jihar Kano na fama da matsalar tsaro, amma kawo wannan lokacin a ƙarƙashin jagorancinsa an samu ci gaban da ake buƙata. Kazalika ya ce 'yan sandan Kano a tsaye suke wajen kawar da matsalar tsaro har ma da fito da sabbin dabaru da kuma haɗa hannu da ɓangarori, musamman ɓangaren shari'a, domin ɗaukar matakan da suka dace akan masu kawo cikas ga tsaron jihar. A nan kuwa, hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da nutsewar ɗalibai biyu na kwalejin aikin gona ta Audu Bako da ke ƙaramar hukumar Makoda a wani dam. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Abdullahi, wanda ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar, ya ce lamarin ya rutsa ne da ɗalibai uku, sai dai an ceto wani mai suna Ibrahim. Abdullahi ya ƙara da cewa jami'an hukumar da masunta a yankin sun yi nasarar lalubo ɗalibai biyu, Abubakar Sunusi mai shekaru 22 da kuma Salisu Ado mai shekaru 21. Ya bayyana cewa da fara an ceto ɗaliban ne a sume, amma daga baya likitoci suka tabbatar da rasuwarsu. Abdullahi ya ce an kwantar da wanda ya kuɓuta a babban asibitin garin Ɗanbatta, inda yake ci gaba da samun kulawar da ta dace. A nan kuwa, gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta karɓi yara ƙanana da aka yi safararsu daga jihar zuwa Abuja. A ranar Talata ne rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta kama wata jami'ar 'yan sanda mai mukamin mataimakiyar sufurtanda da wata mata da ake zargin sun sato yaran da shekarunsu ba su fi 5 ba, ciki har da jaririya 'yar makonni 2. Kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, shi ne ya bi sahun yaran har zuwa Abuja bayan sanar masa da ganin matar a tashar Sokoto ɗauke da yaran da ake zargi ba nata ba ne. Dr. Mai Hula ya ce ya sanar da gwamnatin jihar Sokoto halin da ake ciki, inda kuma ya tura kwamishinan 'yan sanda na jihar domin tabbatar da cewa an kai yaran Sokoto da kuma waɗanda suka kama yaran. Ya kuma bayyana cewa tun isar yaran jihar an kai su asibiti ne domin duba lafiyarsu. To daga ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce Turkiyya za ta haɗa kai da Afirka ta Kudu a ƙarar da ƙasar ta kai gaban kotun duniya dangane da kisan kiyashin Isra'ila. A yayin da yake jawabi a wani taron manema labarai bayan tattaunawa da ministan harkokin wajen Indonesia Retno Marsudi a ma'aikatar, Fidan ya yi magana a kan lamarin, inda ya bayyana abubuwan da aka tattauna a yayin ziyarar tasu a Riyadh, babban birnin Saudiyya. Fidan ya bayyana cewa a lokacin tattaunawarsa da ta diflomasiyya da ƙasashen da suka amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa, daga ciki har da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta OIC da ta tarayyar ƙasashen Larabawa, wasu daga cikin ƙasashen sun nuna shirinsu na ɗaukar matsaya dangane da batun. To ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Salisu Ado Suleiman, sunana Fatima Suleiman Shu'aibu nake cewa sai an ku.